A Gamji TV suna sanya wannan karatu da ƙarfe 9 da minti 8 na dare zuwa ƙarfe 10. Sannan NTA Gusau kuma suna sanya wannan karatu da ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 7 na dare. Muna fatan waɗanda suka ɗauki nauyin sanya wannan karatu, musamman Gamji TV, Hamsto, babban ɗan kasuwan nan, shi ya ɗauki nauyin sanya karatun nan a Gamji TV. Allah ya saka mashi da alkhairi. Sai kuma Abubakar Aliyu Ɗan Madami Maradun, ciyaman da ba da ilimi bai ɗaya na jihar Zamfara, wanda ya ɗauki nauyin sanya wannan tafsiri a NTA Gusau. Sai Honorable Commissioner Abubakar Yasbawa Dambo, wanda ya ɗauki nauyin sanya wannan karatu da ƙarfe 5:30 zuwa ƙarfe 6 na kowace safiya. Muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Sai Al-Makhluk Social Media, wanda suna sanya wannan karatu kai tsaye a YouTube channel ɗinsu, kai tsaye ke sanya wannan karatu lokacin da malam yake gabatar da wannan karatu ɗin. Za ka muna godiya ga duk wanda ya sa hannu da shawara da dukiyarsa domin yaɗa wannan tafsiri. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya, da dukkanin waɗanda suka halarta wannan tafsiri tun lokacin da aka soma har yanzu. Gashi za mu shiga gaba ta ƙarshe, goman ƙarshe za mu shiga. Muna fatan ibadojin da mun kai, Allah ya karɓa muna, ya karɓa muna azuminmu, ya karɓa muna sallanmu. Allah madaukakin sarki ya sada mu da ibada karɓaɓɓa a cikin waɗannan darruka masu tsada. Na san malam insha Allah ba zai wuce ba a wurin tafsirinsa sai ya yi tsokaci da abin da ya shafi ibadar da ake yi ta Lailatul Qadr. Muna fatan ga malam ya riga ya zauna, insha Allah za ya ci gaba. Muna fatan Allah ya saka mishi da alkhairi. Malam, bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda ɗan uwa mai gabatarwa ya gabatar cewa yau wannan rana ta Alhamis muna 20 ga watan Ramadan, hijira ta 1443, wanda ya daidai da 21 ga watan 4, 2022. Har yanzu muna cikin suratul Tur, amma muna kusan awakhir, ayoyi na ƙarshe-ƙarshe game da suratul Tur. Muna roƙon Allah madaukakin sarki muna jagoranci, ya ba mu ikon faɗin daidai, ya datar da mu, ya ba mu ikon aiki da abin da za mu faɗa da wanda za mu ji, ya kuma sanya aikin domin shi. Na'am, jiya Alaramma ya fara karanta aya ta gaban wasbir li hukmi rabbik, wanda ya fara da cewa ainihin wasabbih bihamdi rabbik. Ya fara shigar ta mufassara ba, lokaci ya halin shi. Alaramma zai tashi daga nan.
قال الله تعالى: وسبح بحمد ربك حين تقوم، أي قل سبحان الله وبحمده.
Kun ga ayar baya Allah ya ce wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina, cewa ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka yi haƙuri da hukuncin da Ubangijinka ya yi, wanda ya yanke, kana ƙarƙashin kulawa, muna gana abin da ke faruwa, kuna ba ka kariya. Sannan kafirai da munafukai ba abin da za su iya yi maka, ba abin da za su yi ma addininka. Allah zai ba ka kariya ta musamman wanda ba abin da zai hana da'awa ci gaba ila ma sha rabbu. Sannan ka yi haƙuri, haƙurin nan ga abin da Allah ya ƙaddara na alƙadar kauni da kuma alƙadar shar'i, cewa abin da alƙadar kauni Allah ya ƙaddara sai an samu wanda suke fasikai, fajirai, Miyagun bayi wanda za su cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun yana raye, ta hanyar abubuwan da za su yi na walakanta shi, wanda kuma su ne walakantattu, walakanci ko kusa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai zo ba. Iyaka nau'i na aziyya, kuma zai yi haƙuri, kuma ma ya yi haƙuri, kamar yadda kama sabara ikhwanuhu min al-mursalin, kamar yadda yan uwan shi daga cikin manzannin Allah suka yi haƙuri. Allah ya gaya mai cewa haƙurin nan na kauni shine a ƙaddara mutanen banza za su cutar da shi, wanda Allah na da iko ya maganin su, amma ba haka Allah ya tsara ba, sai ka yi haƙuri, haka Allah ya ƙaddara ka yi haƙuri haka ya yi wannan. Ɓangaren shari'i, kana da'awa, kana kiran mutane zuwa ga addini, ba wani abu ke saurin su ƙin imani, wani ma su jefa ma maganganu mayago, wani lokaci ma su zage ka, abubuwa irin waɗannan. Shi ma ka yi haƙuri, haka Allah ya tsara. Walau sha rabbuka laja'ala nasa ummatan wahida. Da Allah ya so da kowa ya musulunta, da Allah ya so da kowa ya musulunta, ba haka Allah ya tsara ba. Don haka kai da Allah ya yi mabaiwa da addinin musulunci, kai ma Allah godiya, sannan ka riƙe gagam, sannan ka tabbatar da cewa ba dubara ka ba ne, ba wayanka ba ne, zaɓen Allah ne, Allah ne nufe ka da wannan alkhairin. Ka roki Allah ya tabbatar da kai zuwa ƙarshen rayuwa, ka gamu da Allah kana kan wannan turbat. Allah ya datar da mu.
Amin.
To aya ta gaba shine Allah ya ce wasabbih bihamdi rabbik, cewa ai ka tsalkake, ka yi tasbihi da tsalkake sunan Ubangijinka subhanahu wataala.
Hina taqumu min ayi shay'in.
Cewa hina taqum, lokacin zaka tashi. Malam ya ce min ayi shay, duk wani abu da zaka yi, misali in kana zaune ga wuri zaka tashi, subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Malamai sun ce wannan kafaratul majlis ya zo ne sanadiyar wannan ayar, ya zo ne sanadiyar wannan ayar. Wata rana Annabi alaihi salatu wassalam da ya faɗi wannan kalmar, sai wasu sahabbai suka ce, ya manzan Allah, ka faɗi wani abun da da ba ka faɗi in za ka tashi. Ya ce eh, wannan haka ne, wannan zai zama kafaratul lima madha, ma'ana ko da an yi wasu kurakurai zai zama sanadiyyar goge wannan kurakuran na abin da ya gabata. Don haka kafaratul majlis, wanda duk kowa daga cikin ku ya san shi, yana da muhimmanci ko da wurin addini ya tashi, ko da wurin addini, balle wurin da ya shafi ila wani abu ne wanda ba na addini, ko kasuwa ce, ko kuma majalisa ce wanda ake ta surutu da sauransu, to ka tabbatar da cewa ka faɗi wannan. Amma wannan baya nuna kuma ka samu majalisa ka baje ka ta zagin mutane, kana cin naman mutane, ka tashi kai kafaratul majalisa ka ce ka wanke komai. Ba haka yake ba, ba haka yake ba. Kamar yadda muka sani cewa duk abin da ya shafi haƙƙin wasu wanda ba haƙƙin Allah ba ne, to daga cikin sharaɗin a gafarta ma, ka nemi yafewar wanda ka cuta, ka nemi yafewar wanda ka cuta. Mai magana na iya cewa akwai abin da in ka faɗi ko ka faɗa ma wanda kan ma, ka zuwa ma wuta fetur ne, ka kira ruwa ziyada. Don haka ya za a yi in abin da bai faɗuwa ne cikin sauƙi, inda ka je ka ɓata shi, ka je ka ƙaryata kanka ka wanke shi. Inda ka je ka ɓata shi, ka je ka ƙaryata kanka ka wanke shi, cewa ƙarya kan mai, yarfe kan mai, ba haka abin yake ba, ga yadda yake. In ka yi haka nan, Allah zai maka gafara. Amma ba haka ba, haƙƙin wannan da wahalar yafewa. Ku duba, saboda tsananin haƙƙi, musamman ko da ko ba da zalunci ka karɓi abu ba, bashi misali, bashi ai ba da zalunci za ka karɓa. Za ka zo wajen mutum ne kana son kaza, ya taimaka ma ya baka. Saboda nauyin haƙƙin wani, Annabi alaihi salatu wasalam an yi lokutan da in mutum ya rasu ya ji zai zina, sai ce ana biyan shi bashi. In ya bincika ana biyan shi, akwai mai biya mai ko yana da abun biya? Idan akwai, zai mai sallah. In babu, zai ce sallu ala sahibikum, ko ma mutumin ku sallah, ko mutumin ku sallah. Wannan nuna akwai illar bashi mai tsani. To yanzu an kai matsayin da wallahu musta'an, mafi yawan mutane har gani yake in ya karɓi bashi wurin haka ba ka da wayo. Idan ka san ya ci gadon baban shi, haka yake ɗauka. Da wani zai zo ya karɓa ne ba da niyyar ma ya biya ba kwata-kwata, da dai niyyar ya shiga, in dai har ya samu shikenan, idan dai har ya samu shikenan, kawai ya ci banza. Wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. Ko kana sallah, kana azumi, kana zakka, ka mutu baka shirka, in ka mutu da bashi akwai matsala. In ka mutu da bashi akwai matsala. Malamai suna cewa mutum na shiga cikin takura a kabari mai tsananin gaske, sai an biya mai wannan bashin zai samu sauƙi, ko da na kirki ne, ko da na kirki ne. Sannan mun san cewa lahira ba a biyan bashi da kuɗi ko wani abin da ya shahi dangin kuɗi, da lada za a biya, kuma lada ta fi komai tsada, lada ta fi komai tsada bayan wannan rayuwar.
Allah ya muna jagoranci, ya ba mu kariya, ya ba mu ikon kulawa da kiyayewa. Sannan yan uwa, kamar yadda muka sani cewa rayuwarmu gaba ɗaya lissafaffiya ce, idan yayya ce, shedar da muke yi, duk mutum wanda ya yi ba za ta dawo ba, wata ce sabuwa. Daga nan za a waye gari wani baya, wani ya tafi, wanci ba ta, wanci ta tafi, shikenan. Kuma in ka tafi, ka tafi, ba wani abin da za ka dawo ka aikata sai abin da ka riga ka gabatar na alkhairi. Don haka da wannan nake jawo hankali na yan uwana, musamman wanda suke ganin cewa azumi in ba wani abu kake yi wanda zai ɗaukan maka hankali ba, kawai za ka ga lokaci bai tafiya. Don haka don shaidan zai zo ya huɗu ba, don akwai huɗu ba shaidan ce zai nuna cewa da ka je ka ci gaba da cin naman mutane tare da wasu, ku zo ko karta ku yi ko lido ko wani abu, kuna harka ku ba wanda kuka zaga, lokaci na tafiya ya yi muku sauƙi. Wannan nau'i ne na huɗu ba shaidan. Dama Allah bai taɓa cewa ga ku bi shaidan ba, cewa ke mai wala tabi'u khutuwati shaidan, matakai gare, matakai gare. Daga wannan zai kawo ma wani abu, sai ce to ai da ma kun dan sa wani abu, in kuka sa yan kuɗi sai wani ya karu, maimakon ya tashi ba ko wani sai ya samu wani abu. Haka haka dai har a kai ƙarshen halaka. Allah ya sauke.
Amin.
In kana son ka gane cewa shaidan khutuwati yake da shi, matakai yake bin mutum ɗaya bayan ɗaya, ka zo wajen, idan kana zuwa masallaci, da zaran an kira sallah, ko ma mu ce kamin a kira sallah da 'yan mintota, ko da ladan ke zuwa kira sallah kana masallaci, in ka biye shaidan zai nuna ma cewa kana da ka kyauta, Allah ya ma albarka, har addu'a yana iya maka, kana da ƙoƙari, amma me zai hana ka bari sai ladan ya kira sallah, sai ka yi arwala cikin ainihin tsanaki, ka je ka yi sallah, ka rakawoyinka na nafila, ka halima ya zo. To da ka bi wannan damat, sai markon kana zuwa kamin kiran sallah, sai kuma kana zuwa bayan an kiran sallah ka yi arwala. Daga nan zai nuna ma to ai in ma ka wannan, ka bari mana bayan an kiran sallah dan mintota ka huta, sannan sai ka je ka yi arwala. Duk yadda aka zaka samu ko raka'a biyu ka yi ka liman yanzu. Da ka yi wannan, mataki na gaba zai zama cewa ka bari sai ka ji an fara iqama, da an fara iqama sai ka yi, bayan sallah sai ka rakawoyinka na nafila. A haka haka sai ka kai da ya nuna mace ko hawan heda ka yi ko raka'a hagura ka samu jami'i. Wa'azi zai maka nuna cewa shi wani Allah ne. To ta wannan shi yasa duk ka bi matakan shi dan ka halaka, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, kamar bid'a ne. In yanzu misali za mu kago wata bid'a, Allah ya sauke, a ce mu kago bid'a nan, a ce mu riƙa sallar duha, kowa ya san mece ce, sunna ce, a ce mu riƙa yin ta jam'i, yin ta jam'i bid'a ne, ba a ce a yi ta jam'i ba. To da za mu yi ta jam'i, kahin shekara ta dawo sai wannan bid'a ta yi reshi, kahin shekara 2 sai ta ƙara yin yan ɗiya, kahin shekara 3 sai ta yi jikoki, haka take tafiya. Don haka kada ka sake ka ba shi ɗan dama ya yi wasa da hankalinka, kada ka ba shi ɗan dama ya yi wasa da hankalinka. Don haka da wannan nake jawo hankalin yan uwa da ka tsaya kana wani wasa, kai rayuwarka matsayinka na musulmi ba lokacin wasa, ba lokacin wasan banza a ciki, wasan da bai da amfani ba lokacin shi. Don haka kada ka sake ka yi wasa da lokacinka da damarka. Wata rana wallahi sai ka yi gurin da za ka mallaki duniya da abin da a ciki, ka ba da ita don a baka dama ka zo ka yi ko tasbihi ɗaya ka dawo ka ƙara, ba za ka samu ba. Kuma kowa sai wannan ya same shi, don da kowa zai mutu zai tabbatar cewa ya yi wasa da wasu damar da yake da ita, kuma dama a ce zai dawo ya gyara ko ya samu damar yin wani abu, da ya zo ya ƙara, da ya zo ya ƙara ko tasbihi ɗaya ko takbira ɗaya ko sujada ɗaya don ƙara guzuri a wajen Allah, ba zai samu dama ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
Allahu akbar. Shine Allah ya ce ku ciyar da abin da Allah ya arzuta ku da shi, ku ciyar da abin da Allah ya arzuta ku da shi kamin mutuwa ta zama ɗayanku, kamin mutuwa ta zama ɗayanku. Kowa sai ya tafi, kowa ya sani yaushe ne mutum zai je, Allah ɗaya sani.
Amma tabbas tun da aka halicce ka sai ka koma ga Allah, sannan sai Allah ya tada mu ya mana hisabi ga abin da muka aikata. Allah ce ku ciyar daga cikin abin da Allah ya arzuta ku da shi kamin mutuwa ta zama ɗayan ku, ya ce ya Allah, ya Allah, da ka jinkirta man, da ka jinkirta man, fa asaddaqa wa akun minas salihin. Malamai sun ce mutum ya ce fa asaddaqa, kamar da Qur'ani ya hikaya, fa asaddaqa, in yi sadaka, bai ce in yi sallah ko in yi wani abu daban ba. Me yasa aka kawo sadaka? Malamai suka ce saboda sadaka tana da girma sosai, sadaka tana da girma sosai. In dai kayi domin Allah, in dai kayi domin Allah, to matsayin sadaka wajen Allah ba ƙarami ba ne. Wanda sanadiyar sadaka tun duniya Allah na iya ture maka bala'o wanda za su zo su rikice ka, su halakar da kai, su halakar da iyalanka, kila har zuri'arka. Sanadiyar sadaka sai Allah ya kare kai, ba ka kariya. Ko abun ya faru, ko abun ya faru, sai Allah ya kawo shi cikin sauƙi. Wani lokacin ma ya zo ya faru ko baka san ma ya faru ba. Misali, a kaddara mutum zai yi tuntuɓe ya karewa uku, sadakar da yake sai Allah ya kaddara zai tuntuɓen, amma sai talkamin shi ya goge, ko ƙasa bai kai ba, sanadiyar sadakar da ya yi. Kun ga abun ya faru, amma kun bai ma san an yi ba, sanadiyar abin da ke da sadakar. To wannan shine. Ko kuma rashin lafiya za ta zama mai tsanani, za ta zama sanadiyar i'aqa, ma'ana mutum ya zance bai iya dawa daidai a rayuwar shi har ya bar duniya. A sanadiyar sadakar sai Allah ya sanya ta zama mura, shikenan ayi a wuce, ba san ma kai baka san ma an yi ba. Don haka nan malamai sai ishara kan cewa fa as-saddaqa wa kun minas salihin, ba ai kawo wani abun ibada, aka kawo sadaka ita kadai, nuna ne, ishara ne ga girman sadaka wajen Allah, musamman in an yi domin Allah. Allah ya ba mu iko yi domin shi.
Amin.
Shine Allah ce Allah baya jinkirta ma rayuwa in lokacin ta yayi. Allah baya jinkirta ma rayuwa in lokacin ta yayi. Don haka in har lokacin ka yayi, tafiya za ka yi. Bai yi ba, ba wanda ya isa ya kai ka. Amma in yayi, tafiya za ka yi. To in ko za ka tafi, to ka yi ƙoƙari kamin lokacin tafiyar nan naka yayi, ka yi ƙoƙari ka yi guzuri mai mahimmanci domin kai maslaha kanka da sauƙinka da rayuwarka. Yau ko cewa aka yi ƙabarin nan da muke gani ba ƙabari ba yanzu, ɗakin kama in ba wuta yake ji. Ɗakin kama in ba wuta yake ji, za ka je ya ishe ka, ya dame ka, balle ƙabarin da kowa ya san faɗin shi, sannan baya da ko taga. Wanda ya fi kowa son kama, in ya ga ƴar kusuwa ko ta ƴar hanya, sai ya ebo wani bedi an maka ƙasa an ida daɗe ka. Amma ga wanda an mutumin kirki, wanda ya makan shi tattali tare da tawfiki dan Allah kame ba wannan duniyar, ya fi kowane irin gidan shaƙatawa da ni'ima da walwala daɗi a wannan ramin bisa ga abin da kuke gani a duniya. Saboda me? Abin da Allah ne, sannan abu ne na gaibi, abu ne na gaibi. Inda za ka buɗe kabarin, za ka mutum yana yadda yake, ko ma kila wani za ka ya canza, ya fara zama tsutsa ko wani abin da ya kama da wannan, tsutsa ta fara cin shi ko wani abu. Sannan duk da yake akwai waɗanda bayan Allah da Allah ya kaddarawa ƙasa ba ta cin su, ƙasa ba ta cin su. Su wane ne wanda suke da confirm ƙasa ba ta cin su? Annabawa. Amma banda annabawa akwai da akwai, amma su wane? Allah shi ya san su. Bayan shi na ƙwarai akwai wanda ba annabawa ba ne, amma ƙasa ba ta cin naman su. Idan ta yaya, meye dalili? Akwai hadisi ko aya? Akwai waqa'iq wa tajarib, abubuwan da suka faru kai tsaye, abubuwan da suka faru kai tsaye. Za ka ga cewa, za ka ga wani lokaci akwai tsofaffin makabartun da ake tonawa bayan an manta da su, a tona samu wasu kabarurrukan suna ne da suke a mai a rufe. Wanda ƙasa ta ci ya nuna ba mutanen kirki ba ne? A'a, bai nuna ba mutanen kirki ba ne, amma dai matsayi ne, mataki ne. Wa'anda da za ka samu mutumin da aka iya samu, misali aka samu haka nan wanda ƙasa ta ba ci ba, da za ka biyo tarihin shi ka samu wanda suka san rayuwar shi yana raye, da za ka sha mamaki da ke jin tsoron Allah. Abun ba wasa ba ne, an yi aiki ne, Allah ya gode ma aiki har ya ba mutum wannan matsayin. A rufi irin na Mamlakar Arabiyyar Saudiya ko irin na Makka ko Madina, a makabartunsu ba irin namu ba ne, suna yin lahad. Kun san lahad shine a yi rami mai zurfi, a yi rami mai zurfi, sannan a sauka daga cikin ramin, sai a ɗan rarake gefe kawai gaba haka, a rarake gaba da ƙasa, sai a sa mutum wajen, sai a sa a kara bungu haka ko wani bulo na ƙasa, sai a rufe mutum. Mafi yawa ana shiga da tsani ne, ana shiga don ƙasa ne sosai, ana shiga da tsani. To irin Baƙi da kuma wata makabarta da ake kira Mala a wannan A Makka tana ɓangaren arewa maso gabas daga Masjidil Haram, baya nisa da Masjidil Haram sosai. In aka rufe, in za a rufe mutum wurin, ba sai an kai ga mota ko wani abu ba, ana ɗauka ne a kai kai tsaye da wannan. Mutane suke ɗaukar karaga je su kai da saboda baya da nisa. To wannan tsarin su, wannan tsarin suke bi. Me dalilin kawo wannan? Bayan wasu lokuta, su waɗanda suke kula da makabartun sun sani, bayan wasu lokuta suna cewa shekara 6 suna har ya danganta ne, suna bin kabarurrukan, suna bin kabarurrukan, suna duba wanda ya zama ƙasa sai sauran ƙasusuwa, sai a tare shi gefe, sai a sa wasu. To irin wannan sai ga an duba wani wurin a samu mutum lafiya da yana yadda ke irin wannan, sai a koma a rufe a ƙyale shi.
Allahu akbar.
Wanda wannan tabbas yana faruwa. Ta yaya ne? Wallahi aikin da suka yi ne kamin su bar duniya ba ƙarami ba ne. Sirrin inda yake shine jin tsoron Allah da biyayya gare shi da kuma tsayawa kan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba tarin ilimi ba ne kawai. Yanzu ilimi ya yawaita kamar yadda kowa ya sani, yara kankana zaka ce sun haddace hadisai. Yaro kila bai wuce shekara 14, 15 bai haddace Qur'ani. Amma matsalar in take ba waɗanda ai yara ba, ko manyan sai addu'a, illa man rahima rabbuka. Aikin shine, aikin shine. Kuma ko a yaushe Allah ya maka tawfiki kai aiki da abin da ka sani na ilimi kaɗan, to Allah zai buɗa maka ka san abin da baka sani ba gaba. Sannan Allah zai sanya maka albarka a rayuwarka. Sannan Allah zai kai ka matsayin da baka yi tsammani ba. Saboda me? Saboda aiki. Allah ya taimake mu ya ba mu iko aiki. Shine Allah ya ce falan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Lalle ha da Allah ba zai jinkita ma rayuwa ba idan lokacin ta ya zo. Idan lokacin mutuwa ya zo, mutuwar tafiya zai yi. Wanda wannan yana daga cikin aya mai girma wadda ka nuna cewa tabbas akwai Allah da ya halicce mu, shike kashe mu, shike raya mu. Sannan akwai tashin kiyama, tabbas ba makawa. In ba haka ba, yanzu da aka kai ci gaba na ilimi ɓangaren likitanci da abin da ya kama da wannan, da yanzu masu kuɗi sun daina mutuwa, da mutuwa ta tsaya ga talaka kawai. Inda ba Allah ne ke sai a tafi dole ko ba a so ba, da yanzu an kai ga wanda zai je lahira sai talaka. Tunda misali, duk irin abun da mutum zai bayar yana iya bayarwa don gaibar duniya in zai yiwu. Allah ce falawla idza balagatil hulqum falawla in kuntum ghayra madinin.
فلولا إن كنتم غير مدينين.
Na'am, tarji'una in kuntum.
فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم.
Allahu akbar. A kamin ta ce falawla idza balagatil hulqum, lokacin da mutum yake jinya, ajali ya karato, numfashin shi ya fara zama ma'adud, ya kusa ƙariya, wanda Allah ya yanko mai, rayuwa ta fara kawa ga makogaro. Allah ya ce falawla in kuntum ghayra madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin. Idan kun ce in an mutu ba a hisabi, ba a tashi, kuma yan mai da rayuwar cikin jikin shi, cigaba da rayuwar shi, cigaba da aiki. In da gaske kuke cewa ba hisabi, ba wani abin da za a yi da mutum ya mutu ya huta kenan. Ya ce in haka ne, to ku dawo da rayuwar tashi bayan ta dawo maka kawo makogaro. Don haka za ku cewa ko a likita wanda ya taba, wanda yake da tajarub, ya san yanayin rashin lafiya, ya san alamar mutuwa da sauransu, da zaran mamaci ko kuma mai jinyar ta yi tsanani wanda aka kusa ga mamacin, rayuwa ta fara kawowa ga makogaro, likita ya san cewa tafiya zai yi. Don bai yiwa ta zo na a ce kuma yi wani abu, kawai an riga an kulle, 'yan lokuta ake jira kawai.
كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق.
To shine Allah ya ce kalla idza balagat taraqi, idan rai ya kawo makogoro, an kawo, ya kawo gargara zai fita. Shi wa mai ran wa zanna annahu al-firaq, wa zanna annahu al-firaq, ma'ana ya tabbatar da cewa barin duniya zai yi. Don da mutum ya ga wannan zai fara ganin alamun mala'iku, shikenan ta ƙare, ba magana ka dawo kai wani abu. Abin da ka gabatar shine kawai, abin da aka gabanka hisabi ne, abin da aka gabanka hisabi ne. To shine Allah ya ce in har ba tashin kiyama, in an mutu an ci banza kawai, ba wanda zai tashi, To in ran mutum ya kawo ga makogaro, kuma ya da shi ya ci gaba da rayuwa, in kuntum sadiqin, inda gaske ku masu gaskiya ne. Ƙarya suke, makareta ne. Don haka kamar yadda Allah ya halice mu, shi ke kashe mu lokacin da ya so, kuma zai raya mu ya ba kowa sakamako akan aikin da ya. Don haka kowa ya ankare ya abin da zai hishe shi, ya yi abin da ya dace domin ya samu zama lafiya da rufin asiri da ainihin ni'ima ta Ubangiji Madaukakin Sarki. Allah ya mana jagoranci.
آمين.
Na'am.
أو حين تقوم من منامك فهي عامة.
Cewa ko dai fasabbih bihamdi rabbik, cewa kai tasbihi da sunan da kuma godiya ga Ubangijinka, hina taqumu, lokacin zaka tashi, ya ce min kulli shay, daga dukkan abu, ko wani abu ne zaka tashi daga gare shi kai wannan kafaratul majlis, ko kuma lokacin da ka tashi bacci, ko kuma lokacin da ka tashi bacci. Na'am.
فهي عامة.
Mala ya ce duka duk ta shahi komi, lokacin da ka tashi bacci da lokacin da ka zauna a wuri kamin in za ka tashi ka yi kafaratul majlis. Na'am.
ولهذا كان كفارة المجلس أن يقول الإنسان: سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Ya ce don haka da wannan ne zama cewa ainihin abin da aka farar zaman da ka yi kana magana mai tsawo ko wani abin da ya shafi wannan shine ka ce, ya Allah, tsarki ya tabbata gare ka, tare da gode maka, ina neman gafararka, ba wanda ya cincinta abota mai da gaskiya sai kai. Na'am.
نعم. فينبغي للإنسان كلما قام من مجلس أن يختم مجلسه بهذا: سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Malai yake cewa don haka ya zama ya kamata, ya dace ga duk mai hankali, duk lokacin zaka tashi daga wurin zama ko wurin karatu ko wajen wani abu inda ka tashi, ko bacci, ko ma menene ka gama, ko sallah ne ka gama, a zuciyarka ya kamata ka yi wannan, ka yi istighfari, saboda zai zama jabran lin naqsil hasil, zai zama matsayin kamar abin da zai dora wasu abubuwa ne da suka zanta waya da ka samu matsayin kan dan adam.
نعم.
Na'am.
ومن الليل فسبحوا، يعني وسبح ربك من الليل لا كل الليل.
Cewa sannan ka tsarkake Ubangijinka da dare, ka tsarkake Ubangijinka min al-layl, cewa al-min tad'idiyya, ma'ana wani yanki na dare, la kullal layl, ba a ce ka tashi dare gaba ɗaya ba ka yin kwana ba.
نعم.
Ba dare gaba ɗaya ba ka yin kwana ka ta yin sallah, ba ce kai haka nan ba, ka yi bacci, ka yi sallah.
ولهذا لما سمع النبي صلى الله عليه وسلم بأقوام من أصحابه قال أحدهم: أنا أقوم ولا أنام. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أما أنا فأقوم وأنام، ومن رغب عن سنتي فليس مني.
A malam ya ce don haka lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji labarin wasu sahabbai guda uku, dukansu masu nishaɗi ne ga bautar Allah, suna magana tsakaninsu, sai suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin qiyamul laili, yana yin qiyamul laili har kafafun shi su kumbura don tsayuwa, alaihi salatu wassalam. Wa qad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Gashi cewa Allah ya gafarta mai laifukan da ya gabata in yayi da ma wanda zai yi gaba in zai yi. Amma yana wannan, shi ɗaya daga cikin sai ya ce, to ni zan ci gaba da zan yi tsayuwar dare, ban yin bacci gaba ɗaya. Ɗaya ya ce ni ba zan yi aure ba, zan ci gaba da ibada ne ban aure. Ɗaya ya ce zan riƙa azumi, ba zan aje ba har Ramadan ya same ni, haka zan ci gaba da rayuwata. Da Annabi alaihi salatu wassalam ya ji labarin, sai ya kira su, ya ce shin kun ce kaza, kun ce kaza? Suka ce eh, lalle mun ce haka ya manzon Allah. Sai shi ne ya ce to ni ina yin bacci kuma ina sallar dare. Haka hadisin cewa wa ta zawajin nisa, kuma ina aure, ina da iyali, sannan kuma ina yin azumi, ina ajiwa. Ya ce faman ragiba an sunnati falaysa minni, duk wanda ya kyamaci sunnata baya tare da ni, duk wanda ya kyamaci sunnata baya tare da ni. Ma'ana musulunci baya son ƙetare iyaka da wuce wuri, ka yi abun da zai yiwu. Misali, idan mutum ya ce zan fara sallar dare tunda tana da mahimmanci, kullum zan yi raka'a 100, matsayina na mai jin ƙarfi wanda ya zai na yin raka'a 100, to da kai haka nan gwamma ka sa ta raka'a 11 ka ci gaba da yi haka mutu. Da in ka fara ɗarin nan, in ba Allah ya tsare ba, wata ɗaya, biyu, uku za ka karo rahashe zan har biyu ma ba ka iya yi, biyu ma ba ka iya yi. Don haka ba a san haka, ka yi abin da za ka iya a cikin sha'anin nafila wanda za ka ci gaba da Yin shi har ka bar duniya, musamman abubuwa na nafila wanda ya tabbata a sunna, wanda ba farilla. Abin da ake so, in ka fara shi kada ka bari, kada ka fara ka yanke, kada ka fara ka yanke. In ka fara ka ci gaba da yi har ƙarshen rayuwa. Don haka ka yi abin da zai yi, ka yi abin da zai yi. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jawo hankali wa'annan sahabban cewa ga yadda abin da yake, ni na fi kowa jin tsoron Allah, na fi kowa sanin Allah. Don haka ina yin sallar dare, ina yin bacci, ina azumin nafila, ina ajewa, ina auren mata, ina da iyali. Don haka yin haka shine sunnata. Wanda ya kyamaci wannan to baya tare da ni, wanda ya kyamaci wannan to baya tare da ni. Don haka take suka gyara, suka canza niyoyinsu. Dama mutane ne masu gaskiya, abin da suke so shine alkhairi. Ganin suka yi ƙoƙari suka yi, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya gyara musu. Shi yasa ba kawai abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi ba, ko ya ce a yi ba, ko abin da ya gani ya tabbatar da shi ya zama ibada, ya zama ibada. Domin Annabi alaihi salatu wassalam, komi kwarjininka, komi matsayinka, ko kai wane ne, bai ganin kayi kuskure a addini ya yi shiru, bai yiwa, sai ya gaya ma ga yadda yake. In ko ya yi shiru, to haka abin yake, Allah ya yarda da shi. Na'am.
ولذلك يكره للإنسان أن يقوم الليل كله، حتى لو كان فيه قوة ونشاط، فلا يقوم الليل كله إلا في العشر الأواخر من رمضان.
Malam ya ce don haka malamai sun kyamaci mutum ya yi tsehon dare gaba ɗayan dare, gaba ɗayan dare, tun da ya fara tun bayan isha ya has asuba, an kyamaci haka nan. Saboda me? An ce ko yana da ƙarfi, yana jin nishaɗi, kada ya haka nan. Don sa'a ma abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke kan shi ne. Larabci ne da wani abu, ragiba fihi ragiba anhu, ragiba fihi ragiba anhu, duka ragiba ragiba ne, amma bambanci anhu da minhu. Man ragiba anhu, man ragiba fihi. Ragiba fihi kayi kwaɗayi akan kayi abun, kayi kwaɗayin yin abu. Ragiba anhu ka kyamaci abu, anhu kyamata, fihi ya nuna cewa za ka yi abu, mana kana son ka yi abu. Kamar yadda Allah ce cewa wa man yarghabu an millati Ibrahim.
ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه.
Allah ya ce ba wanda zai kyamaci addinin Annabi Ibrahim sai wawa. Ba wanda zai kyamaci addinin Annabi Ibrahim sai wawa. Almahallin shahid shine koyo shi zo kula, ragiba anhu kyamata abu, ragiba fihi kwadayin yin abun, kwadayin yin abun. Na'am. Ya ce ko da mutum na da ƙarfi da nishaɗin yin haka, kada ya haka sai in kwanakin 10 na ƙarshe, kwanaki 10 na ƙarshe. Idan mun kai saura minti 15 kamin tashi, malam kai mana tambihi, yana sai magana game da kwanaki 10 na ƙarshe insha Allah. Bismillah.
فإن النبي صلى الله عليه وسلم كان يحيي ليلها كله وإدبار النجوم، يعني وقت إدبارها.
Nan Allah ya magana cewa wasabbih bihamdi rabbika hina taqum, cewa wasabbih bihamdi rabbika hina taqum. Mala ya mana bayani baya cewa kayi tasbihi tare da gode ma Ubangijinka lokacin zaka tashi daga kowane irin abu. Wasu malamai sun ce lokacin da zaka tashi daga wurin da kake zaune, wasu sun ce lokacin da zaka ka tashi daga bacci, wasu suka ce a bal hiya amma, ta shafi komai gaba ɗaya, ta shafi komai gaba ɗaya. To don haka a nan sai magana cewa har yanzu dai tasbihin da kuma godiya ga Allah, ya ce wa idbaran nujum, wa idbarar an-nujum, da lokacin da taurari ko hasken su ya fara gangarawa. Wani lokaci ne? Malamai suka ce lokacin hudowa alfijir na gaskiya, lokacin hudowa alfijir na gaskiya, ma'ana ana magana ne akan sallah asuba, sallah ta asuba. Kun san farillai, salloli na farillai wanda Allah ya farlanta mana guda biyar wajibi ne akan kowane musulmi, kuma suna da muhimmancin gaske, suna da muhimmancin gaske, wanda bayan tabbatar da bauta ga Allah madaukakin sarki shi kadai baya da abokin tarayya, da aminta ta hazzuci cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne, manzon Allah ne. Rukuni na biyu daga cikin rukunin addini shine me? Shine sallah, salloli guda biyar. To amma sallolin nan Allah ya fifita wasu akan wasu. Allah ya fifita salloli biyu akan sauran, sallar asuba da sallar la'asar, sallar asuba da sallar la'asar. Wanda akwai hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man salla burdain dakhala aljanna, duk wanda ya sallar burdain zai shiga aljanna.
Ma'ana sallar asuba da sallar asar. Malamai suka ce daga cikin dalilan samun bambanci ko kuma fifikon da Allah ya sanya masu, lokaci ne na canjin aiki tsakanin mala'ikun da suke kula da mu, wanda suke zuwa na musamman daga Allah. Kun san cewa kowane muna da mala'ika guda biyu, da zaran ka balaga zai ci gaba da ta aiki tare da kai haka har lokacin zaka bar duniya. Zai zo yi bankwana da kai. In kai na kirki ne, ce tunda Allah ya haɗa da kai, ba abin da ke sai abin da Allah yake so, ina ma bishara da alkhairi da aljanna, za ka koma cikin ni'ima, za ka daga cikin bala'in duniya da wahalarta, za ka koma cikin ni'ima madawwamiya da kuma yarda ta Allah subhanahu wataala. Ina ma ban kwana, sai mun haɗe wajen Allah. In ku mutumin banza ne, za su tsine mai, su bai walakanci kamar yadda yake yi da ɗoriya, sannan su ce Allah ya raba mu da ƙaya, ba mu ba ka, mu kaga inda mun kai. To wa'annan daban, akwai mala'iku na musamman wanda Allah ke aikowa don kula da ayyukan bayi, wanda suna zuwa duniya suna koma wajen Allah subhanahu wataala. To suna canjin aiki ne a sallar asuba da sallar la'asar. Masu aikin dare suna karɓa aiki bayan la'asar, masu aikin rana suna karɓa aiki bayan asuba. Don haka salloli ne masu muhimmanci sosai. Na'am.
يعني وقت إدبارها، وهل المراد أدبار ضوءها بانتشار نور الشمس أو إدبار ذواتها عند الغروب؟ فالجواب هذا وهذا، والمراد بذلك صلاة الفجر.
Na'am. Malam ya ce shin idbarin nujum da aka ce, me ake nufi? Lokacin da hasken taurarin ya fara dushewa ta hanyar hitowa a hasken alfijir da alamar rana tana tafe, ko kuma lokacin da rana ta faɗi ya zama cewa hasken taurarin ya fara ɗaguwa ne? Malam ce ko ne yana ɗauka, ko wani yana ɗauka. Abin da ake nufi cewa ishara ce Allah ya cewa sallar asuba ita ake magana a nan, sallar asuba ita ake magana a nan. Na'am.
نعم. لأن صلاة الفجر بها تدبر النجوم.
Na'am.
وصلاة الفجر وصلاة العصر هما أفضل الصلوات الخمس. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنكم سترون ربكم كما ترون القمر ليلة البدر، فإن استطعتم ألا تغلبوا على صلاة قبل طلوع الشمس وصلاة قبل غروبها فافعلوا.
Cewa Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, mala yake cewa kamin zuwa ga hadisi, yake cewa sallar da ake magana dai kanta anan, wa idbarun nujum, sallar asuba ce. Sallar asuba ce. So cewa sallah ce tana daga cikin salloli mafi mahimmanci daga cikin salloli guda biyar, wanda Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa idan kuka samu dama na kada a rinjaye ku ga yin wasu salloli biyu kamin rana ta hudu da kamin rana ta faɗi, to kada ku yadda ba tare da ku yi wannan sallolin ba. Ya ce kamin wani ya ce za ku ga Ubangijinku a ranar kiyama kamar yadda kuke ganin wata in ya cika haske. Lailatul Badr irin 15, 14 zuwa 15, irin yadda ko da da dama ne za ka cewa da wahala wata bai samu dama yayi wani hasken ba da zai dan baku dama a ga cewa lalle wata na nan kuma haske shi, wanda irin wanda ake cewa ko allura ka jefa kana ya ganin ta. To in wata na irin wannan, za ka ga cewa ko ina ana ganin shi a duniya, ko ina, ko wani yanki duniya ana iya ganin shi. Amma Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa za ku ga Ubangiji subhanahu wataala, za ku ga Ubangiji subhanahu wataala kamar yadda kuke ganin wata, ba tare da wata wada ta cewa la tudammuna fi ru'yati, ba sai kun taka gorewa da juna wajen ku ga Allah subhanahu wataala ba. Wannan ishara ne cewa mu'mini za su ga Allah subhanahu wataala a aljanna, wanda ganin Allah kamar yadda bayani ya gabata yafi ni'ima aljanna gaba ɗaya daɗi. Sannan akwai ganin da mutum zai ma Ubangiji madaukin sarki a ranar kiyama, a farfajiyar kiyama, wanda Allah zai interview da mutum, Allah ɗai ke ganinka, sannan zai tambaye ka, sannan ba zai bari mutane su san me ke faruwa ba, inda zai rufa ma asiri, inda zai rufa ma asiri. Wane, rana kaza, rana kaza kayi kaza, ya Allah haka ne. Ka rana kaza kayi kaza, ya Allah haka ne. Rana kaza ga watan kaza kayi kaza, ya Allah haka ne. Sai Allah ya ce ma in kai na kirki ne, sai ce a duniya na rufa ma asiri, ba wanda ya san kayi, wa ana asturuha alayka yau, kuma yau ma gashi na rufa ma asiri, ba san ma me ake yi ba, na yafe ma. Allah ya yafe muna.
آمين.
To shi yasa manzo Allah sallallahu yake cewa man Man shuddida al-hisab udhib.
Subhanallah.
Duk wanda aka tsananta mai hisabi to ya shiga azaba kawai. In aka ce komai sai an makwakwat, to an samu matsala. Baya za ka tsira, baya za ka tsira. Don haka mu roƙi Allah sauƙi, mu roƙi rufin asirin Allah, ko mu yi taka tsantsan musamman ga haƙoƙan da ba namu ba. Haƙoƙan mutane bala'i ne, haƙoƙan mutane bala'i ne. Kuma abin da ya muna karamci yanzu shine wasa. Abin da ya muna yawa ya wasa da haƙoƙa. Abin da ya muna karamci shi ce amana, tana cikin abin da ke karamci yanzu. Da za ka sha mamaki, ko da mutane da ganin ka mutanen kirki ne, in ba Allah ya rufe asiri ba na samun matsala. Idan za ka ba 500,000 ka ce a raba wane da wane da wane, a ce sauran mutanen ba su da musu an yi ba, to ko da an yi kila ba za a samu 1/3 na abin da ya kamata samu ba. Wannan cikin wanda kila masu ɗan kamantawa ne, kila masu ɗan kamantawa ne. Amma wani sai dai ka ji ma, sai dai ka je a shanun talla. Saboda mi gane yake kawar shi ganima ce samu, ba wani abu ne kawai, dama ce ta zo wurin shi. Duk abin da a haƙƙin mutane a kiyaye, bala'i ne ba ƙarami ba. Saboda ba wani na bare ba, ko mahaifinka ko mahaifiyarka a ranar kiyama ba lalle ba ne su yahi ma sai in sun ga sun tsira. Wallahi lahira ba wasa bace ba. Mahaifiyarka tafi kowa son ka a duniya, wallahi ba za ta iya yafi ma haƙƙinta ba sai ta ga ta tsira. Saboda tana iya yiwuwa wannan haƙƙin za ta samu ta ɗora ta tsallake da shi. Don haka ba mai yadda ya sake da haƙƙin sai ya ga inda ya kama. Allah ya mana gafara, ya yafe muna.
Na'am.
To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa za ku ga Ubangijinku subhanahu wataala kamar yadda kuke ganin wata radda ya cika haske, irin 14, 15, kamar yadda aka san shine Lailatul Badr, lokacin da ya cika hasken shi ya cika. Sannan Annabi alaihi salatu wasallam ya ce in za ku samu damar kada a rinjaye ku a wajen yin salloli, sallah kamin rana ta huɗu da sallah kamin rana ta faɗi, ma'ana asuba da la'asar, kada a rinjaye ku akan su, komai kuka kada ku yadda ku shagaltu, to ku yi haka. Me yasa? Ishara ne akan muhimmanci wa'annan sallolin. Allah ya ba mu ikon kiyayewa.
Amin.
Na'am.
Wal muradu bis salati qabla tulu'i shamsi salati al-fajr wa qabla ghurubiha salatu al-asr. Wa qala sallallahu alaihi wasallam: man salla al-bardaini dakhala al-janna.
Cewa abin da ake nufi da sallah kamin hudowar rana ita ce asuba, sallah kamin faduwar rana ita ce mi? Ita ce la'asar.
La'asar.
Na'am. Wakala.
Wal bardani huma salatu al-fajr wa salatu al-asr.
Annabi alaihi salatu wasallam ya ce wanda ya sallaci burdain, sallah biyu, zai shiga aljanna. An ce burdan, abin da burdan ɗin nan shine sallar asuba da sallar la'asar.
Na'am. Fa salatu al-fajr baradu al-layli wa salatu al-asr baradu an-nahar.
Cewa sallar asuba ana kiranta burdul layl, mana ko an yi bankwana dare kenan. Sallar la'asar kamar burdin ne na dare, ba ana jiran dare ya shigo, daga ita sai dare, mana kenan.
Wa min al-layli fasabbihu wa idbar an-nujum.
Na'am.
وبهذا انتهى الكلام بما يسر الله عز وجل على سورة الطور. نسأل الله تعالى أن ينفعنا بما علمنا، وأن يهدينا صراطه المستقيم، وأن يزيغ قلوبنا بعد وأن لا يزيغ قلوبنا بعد إذ هدانا، ويهب لنا منه رحمة إنه هو الوهاب.
Mala ya ce da wannan maganan ne an kawo ƙarshen fassarar suratul Tur da abin da Allah ya sauƙaƙe, in ji Malam bin Uthaymeen rahimahullah. Ya ce muna roƙon Allah madaukakin sarki ya amfane mu da abin da muka ji, kuma Allah kada ya karkatar da zukatan bayan ya shirye da mu, sannan Allah ya sa ya ba mu rahamar shi da kuma baiwar shi, ya kuma tsirar da mu daga ainihin duk wani mummunan abu, ya ba mu aljanna madaukakiya domin baiwar shi. Dama lokaci shine 20 ga watan Ramadan. Asharul awakhir, asharul awakhir, kwanaki 10 na ƙarshe za su fara daga faduwar rana na yau, faduwar rana da muke ciki. Daga nan sun fara har zuwa ƙarshen wata, sun fara har zuwa ƙarshen wata. Me ne muhimmancin waɗannan asharul awakhir? Suna da muhimmanci ba ƙarami ba, wanda daga cikinsu akwai daren Lailatul Qadar. Lailatul Qadar dare ne na musamman wanda Allah subhanahu wataala ya saukar da Qur'ani daga Lauhil Mahfuz zuwa Baitul Izza a sama ta duniya, wanda an ce ɗaki ne da Allah ya halitta wanda mala'iku suke bauta na sama ta duniya, wanda yana daidai hiyalil Ka'aba, yana saiti da Ka'aba. An saukar da Qur'ani daga Lauhil Mahfuz Kamil, ma'ana gaba ɗaya zuwa Baitul Izza a daren Lailatul Qadr. Sannan abba Jibril alaihi salam umarni daga Allah yana ɗauko Qur'ani a hankali yana saukowa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tsawon shekara 23, tsawon shekara 23. Wannan dare ne na musamman wanda Allah ya sanya domin budget na shekara, domin budget na shekara. Kun san budget wanda ya shafi mahalicci mu subhanahu wataala kala biyu ne, kala biyu ne manyan kenan. Akwai yaumi, akwai shahari, akwai wanda yake ainihin sanawi. To wanda yake babban na farko shine tun kamin Allah subhanahu wataala ya halicci sammai da ƙasai da shekara 50,000, Allah ya riga ya ƙara bajet ɗin komi, tun wanda zai zo duniya na farko har wanda zai zama ƙarshen wanda za a haifa a tare kiyama. Allah ya ƙara komi. Wani zai samu kaza, wani kaza zai same shi, wani dan aljanna ne, wani dan wuta ne, duk an ƙara komi. Amma tsara abun ya faru ɗaya bayan ɗaya, Allah ya sanya shi a cikin daren Lailatul Qadr a shekara gaba ɗaya, bajet ɗin shekara. Gari kaza su samu kaza, za a yi ruwa ɗigo kaza, wani zai samu kaza, wani kaza zai same shi na shekara gaba ɗaya shine za a yi wannan daren. Yaushe wannan daren zai kasance? A cikin 10 na ƙarshe. Yaushe ne ya fi zama cikin wuturi? Akwai hadisai guda biyu. Hadisin farko wanda Abdullahi bin Umar yake cewa anna rijalan min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam uru lailatul qadar, uru lailatul qadar fi sab'i al-awakhir, cewa wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba mutum ɗaya ba, wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi mahalki, an nuna musu daren lailatul qadar a kwana a cikin dare na bakwai, dare na kwana na bakwai a goman ƙarshe, a goman ƙarshe. Annabi alaihi salatu wassalam da suka gaya mai ya ce ara ru'yakum qad tawata'at fi sab'i al-awakhir, ko wata riwaya fi ashr al-awakhir, cewa ina ganin mahalkin da kuka yi yayi daidai da 10 na ƙarshe, ma'ana kwana bakwai ko daren bakwai daga cikin 10 na ƙarshe. Hadisi na biyu na Aisha radiyallahu anha take cewa Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa faltamisuha fi ashr al-awakhir, faltamisuha fil witr min al-ashr al-awakhir, faltamisuha fil witr min al-ashr al-awakhir. Ku nemi daren lailatul qadar daga cikin wuturi mara 21, 23, 25, 27, 29. Ku neme su a wannan daga cikin mi 10 na ƙarshe. Ma'ana duka magana ta tabbata cewa mafi yawan maganganu mafi ƙarfi shine a cikin kwanaki 10 na ƙarshe, a cikin kwanaki 10 na ƙarshe. Amma yaushe ne bi tahdid yana da wahala. Imam Ibn Hajar, Hafiz bin Hajar rahimahullah, ya yi magana a Fathul Bari a mujalladi na 4 shahi na 309 zuwa na 314, ya kawo maganganu wajen magana 47 akan wani dare ne bita'ayi. Wannan su ce kaza ne, wannan su ce kaza ne, wannan su ce kaza ne, kowa ya kawo dalili. Amma Imam Ahmad a Musnad yake cewa wa arjahuha dalilan lailatul 27, dalili mafi ƙarfi mafi bayyana shine daren 27, daren 27. Allah shine masani. Hikima daga cikin boyewa shine musulmi yayi ƙoƙari gaba ɗayan daren daga faduwar rana, in abin da kai baya ka lunka shi har Ramadan ya kare. In kai haka ka dace, in Allah da ka samu. Amma in kai tsallake ana iya samun matsala, in kai tsallake ana iya samun matsala. Yana iya yiwa ya zama cewa an radda kai kwancen karan na aka wuce da saninka. Don haka gaba ɗai mutum ya dage abin da ya dace. To me ya dace a yi? Me ya kamata a yi a daren Lailatul Qadar? Abin da ka san kayi na alkhairi shi zaka lullunka. Idan ina son in yi sadaka a cikin ashirin awakhir kun ba da hali na ci da mutum kaza, me zan yi?
Da za ka kana da 1000 a ce ita ɗaya kan mallaka ke iya yin sadaka da ita, ma'ana ka canza ta da ka tashi daga tafsir su zama ɗari ɗari. Dare na rana na faɗuwa ka ba da sadaka 100, gobe ka ba da 100, har wata ya ƙare, har azumi ya ƙare. Ka more ma wannan daren. Ka yi sadaka da nawa? Da 1000 a cikin kwana 10. Kai ma ka shiga layi. In kana da abin da ya haka, ka yi, ka sai da biyu ne ka kulla, misali ko da kwara bakwai bakwai, ka sai tiya biyu in kana iyawa, ko kwara bakwai bakwai ka sa da 'yan ruwan sanyinka, ka ba mutane sadaka, ko mutum biyu za ka iya ba, ko uku uku, har watan ya ƙare. Kada ka bari a baka baya. In kana iya abin da ya fi haka, yi abin da ya fi haka. Sannan da daddare ka dage, in da ba ka tsayawa sai an ƙara tarawihi da kai, to ka tsaya sai an ƙare da kai don ka ƙara. In da ma ba ka yin tarawihi a cikin masallaci, a gida hake yi, to ka ƙara kawai inda hake yi, ko ka ƙara tsawonsu, ka ƙara yawaita addu'o'i. Karatun ƙur'anin da kake yi, in san samu ne ka ƙara lunka. In kana hizifi ɗaya ne, ka ƙara da ya zama biyu, ko kuma ka ƙara ko ainihin rubu'i ko sumuni ko abin da ya kama da wannan. Ma'ana kada ka yadda baka baya alkhairin nan, ka ƙara shi ko ta wace hanya. Sannan abu ne mai sauƙi, in ba kama da fiye wata kawai kake iya bada, ko da ƙwara ɗaya ne, ka bada ƙwara 10 kayan watan ya ƙare, tun daga faɗuwar rana har ƙarshen wata. In ka yi haka, Allah ya san da kai, kuma Allah ya san ka yi domin shi, sannan Allah zai saka cikin waɗanda suka dace da wannan daren. In mutum ya dace da wannan daren, me zai samu? Allah ya kira shi mi? Inna anzalnahu.
إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر.
Na'am. Allah ya ce hakika mun saukar da Qur'ani a cikin daren Lailatul Qadr. Me Lailatul Qadr? Dare mai tsananin girma da albarka. Ya ce ma dare kamar Lailatul Qadr. Wannan uslubin na cewa jawo hankalinka ne. Kai, wani irin dare ne wannan? Kaga zaka ba da aron hankalinka don ka ji menene. Cewa Lailatul Qadr khairu min alf shahr. Allah ya ce yin ibada a cikin wannan daren yafi ibada a cikin wata 1000 wanda ba Lailatul Qadr a ciki. Wata 1000 wanda ba Lailatul Qadr a ciki. Yanzu ya ce kana da zaka shekara 50 a duniya, a ce duk shekarar na 50 bayan ka balaga, duk azumin da ya zo Allah na taimaka kana samun wannan dararen, kana samun ƙarin shekaru a aikace da albarkance, shekara 86 ɗigagga, shekara 86 ɗigagga a kwana ɗaya kawai, aikin shekara 86 har da wasu ɗigagga, wanda wannan ba ƙaramin garaɓasa ba ce. Kuma shi yasa duk wanda Allah ya raya, duk wanda Allah ya raya har Ramadan ya zo, to dama ce Allah ya ba mutum don ya ƙara aiki kyakkyawa, ya ƙara samun guzuri na mai mahimmanci domin tafiyar da gaban shi, domin samun sauƙin shi da hutawar shi. Allah ya muna tawfiq ya datar da mu. Don haka a sannan ɓangaren kyautatawa, musamman iyaye, musamman iyaye, ka ƙara lunka abin da kake musu a cikin wannan lokacin, ka ƙara lunka abin da kake musu. In kana zuwa ziyarar mahaifinka bayan kwana 2 a cikin wannan wata, a ce ba tare kuke zaune ba, to ya zama kullun ne yanzu, ya zama kullun ne. In za ka je, za ka ɗan riƙa musu dabino ƙwara uku ko ƙwara biyar ko kuma rabin tiya. In san samu ne, ka samu tiya da ɗan sukari ka ƙara da shi, ka ƙara komi domin Allah maɗaukin sarki ya rufa ma asiri, ya zama ka dace da wannan daren da wannan albarkar, ya zama cewa ka zama cikin waɗanda za su tsira, su shiga cikin rahama Allah, su kuma zama cikin farin ciki na har abada wanda baya yankewa. Allah ya samu cikin shi. Allah ya samu cikin shi. Wanda kamar yadda yan uwa suka sani, shi wannan daren har Jibril alaihi salam ya yi addu'a akan cewa duk wanda wannan daren ya sama, ma'ana azumi wanda yana kunshe da wannan daren ya zo har ya wuce ba mutum gafara ba, da wanda ya sami mahaifan shi tsofaffi, ɗaya daga cikin ko duka biyun gaba ɗaya, har ya mutu bai yi abin da ya zama sanadiyar an gafarta mai sanadiyar su ba, cewa Allah ya wadda halin shi, Allah waddan shi. Saboda me? Saboda dama ce Allah ya ba ka war a kawo ka ƙofa aljanna a ce shiga, sai ka ce bari zan je sai na dan gyara in dawo. Kaga sakarci ne ba ƙarami ba.
Ƙwarai.
Mu dage da duk abin da mutum yake iyawa, da duk abin da Allah ya hore ma, da duk abin da yake ganin ka mallaka gwargwadon halinka. Kowa Allah ya san abin da ya bashi, kowa Allah ya san abin da ya bashi. Abin da yake da shi, shi za ka yi. Kana iya sadaka da 1000, wani da miliyan 1 naka hilada, don kila shi yana da miliyan 1000, kai kana da kila baka yi 10,000 ba. Sannan kokon ikhlasin da a cikin zukatan zuciyarka na cewa tabbas Allah ya san domin shi kawai ka yi wannan, kuma ya yi ne, amma shi ma ya don Allah ma kila girma ikhlasin shi bai kai naka ba, sai Allah ya fifita ladaka akan shi. Kada mutum ya ga cewa ba ni da kaɗan ne, ka yi da kaɗan ɗin. Allah ya muna jagoranci, Allah ya karɓa mu, ya datar da mu, ya haɗa mu a aljanna. Allah ya karɓi ibadunmu, ya sa mu cikin bayan shi na ƙwarai. Muna roƙonka Ubangijinmu subhanaka wa ta'ala, subhanahu wa ta'ala, subhanaka wa bihamdik, nas'aluk الأمن والأمانة في بلادنا وبلاد المسلمين، ونسألك أن تقبل منا أعمالنا وأن تجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم.
آمين.
يا حي يا قيوم يا رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Wani bawan Allah ya yi magana cewa ya aiko yana buƙatar addu'a.
Ya aiko da sadaka ₦1000, ya ce a mai.
Ya aiko da sadaka ta ₦1000, yana buƙatar addu'a. Ubangiji, kai ka san meye ne buƙatun shi, Allah ka biya mashi sauran buƙatun musulmi gaba ɗai. Allah kuma ya karɓa, Allah ya saka alkhairi.